أعوذ الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna tare da ɗaya daga cikin manyan malamanmu kuma limamanmu na wannan gari, Dr. Sheikh Adamu Ardo, Chief Imam na wannan masallaci na Masjid Taqwa, wanda insha Allah ta'ala a wannan zama da muke da shi a yanzu malam zai gabatar mana da ainihin wato lecture ne akan abin da ya shafi me Hisba, menene Hisba ko menene aikin Hisba. Wannan shine abin da ainihin malam zai tantauna gaba ɗaya, abin da ya shafi Hisba. Sannan idan Allah ya kawo Malam Albani, shi kuma zai ainihin yi bayani akan abin da ya shafi gudunmawar da ainihin wato Hisba take bayarwa a cikin al'umma. Insha Allah za mu fara kafin a ce abin maganar mu ya iso, sai dai za a haƙuri a kasa kunne sosai domin a saurari malam kafin Allah ya sa ainihin wato wannan abin maganar ya iso. Saboda haka zan gabatar da malam yanzu don ya ci gaba da ainihin wato nasa ainihin fifa insha Allah. Akramakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya ara mana lokaci muka zo wannan masallaci mai albarka, Masjidut Taqwa, domin tattaunawa tsakaninmu akan abin da ya shafi abin da ake nufi da Hisba. Dama a tsarin musulunci duk abin da mutum zai yi ya kamata ya san menene abun kafin ya yi shi. To wannan baya hana cewa a maimaita wani abu wa mutumin akan abin da ya sani, domin maimaitawan zai sa abun ya zauna a cikin tunaninsa, kuma zai riƙa tuna masa a duk lokacin da ya tashi yin aiki. Kafin mu yi magana akan Hisba, ina so in ja hankalinmu cewa abu na farko a cikin kowane aiki da mutum zai yi, a cikin duk abin da mutum zai yi, to in zai yi shi kuma yana son Allah ya karɓa, to fa sai ya tsarkake niyyarsa. Shine abu na farko. Shi yasa za ku ga malamai da dama littattafai da za su suke rubutawa suna farawa da hadisin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Wannan kenan. Akwai hadisi a cikin Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna awwala man yuqda alaihi yawmal qiyamati rajulun istushhida fa utiya bihi fa'arrafahu ni'mahu fa'arafaha qala fama amilta fiha قال: قاتلت فيك حتى استشهدت. قال: كذبت، ولكنك قاتلت ليقال جريء، فقد قيل. ثم سحب على وجهه حتى ألقي في النار. ورجل قد تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن، فأتي به فعرفه نعمه فعرفها. قال: فما عملت فيها؟ قال: تعلمت العلم وعلمته وقرأت فيك القرآن. قال: كذبت، ولكنك تعلمت العلم ليقال عالم، وقرأت القرآن ليقال قارئ، فقد قيل. ثم سحب على وجهه حتى ألقي في النار. ورجل قد آتاه الله من أصناف المال كله، فأتي به فعرفه نعمه فعرفها. قال: فما عملت فيها؟ قال: ما تركت شيئا تحب أن ينفق فيه حتى أنفقت فيه لك. قال: كذبت، ولكنك فعلت ليقال كريم أو جواد، فقد قيل. ثم سحب على وجهه حتى ألقي في النار. Abin da ya sa na fara wannan, al'ada ce wanda muka gada a wajen magabata, annabawa, sahabbai, malamai da suka gabata, cewa duk abin da mutum zai yi ya tsarkake niyyarsa tukunna, shine abu na farko. Shi yasa wannan hadisi, musamman na biyun, yana magana akan mutane guda uku. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mutanen da za a fara musu hisabi ranar tashin alkiyama su ne wanda na farko mutumin da ya tafi yaƙi, ya yi yaƙi, ya kashe, aka kashe shi. Za a zo da shi ranar tashin alkiyama a tambaye shi ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya masa. Mun sani daga cikin ni'ima ba wanda zai je jihadi sai wanda yake da lafiya, sai wanda yake da guzuri, sai wanda yake. Shi yasa Allah ya ce: "Laisa alal a'ma haraj, wala alal a'raj haraj, wala alal marid haraj." Wayannan duka an ɗauke musu, amma kuma ya je shi wannan, duk wayannan ni'imomi ne, ya tafi jihadi, yayi yaƙi har aka kashe shi. Aka zo da shi, me ni'iman da Allah ya maka? Aka nuna masa, ya fahimta, me kai da shi? Ya ce: "Na yi jihadi saboda kai, ya Allah, sai da aka kashe ni, sai da na yi shahada." Ya ce masa: "Ƙarya kake yi, ka yi ne domin a ce kai gwarzo ne, kai jarumi ne, kuma an faɗa. To me za ka zo ka nema a wajen Allah? Ba ka yi don shi ba, don me zai baka lada?" Haka za a ja shi akan fiskansa har sai an jefa shi cikin jahannama. Aikin da ya bayi da kyau? Yana da kyau, amma me ya bata masa aikinsa? Niyyarsa. To haka kuma mutum na biyu shine wanda ya nemi ilimi kuma ya koyar da ilimin, ya koyi Ƙur'ani kuma ya koyar da Alƙur'ani. Mun san hadisin Sayyidina Usman radiyallahu anhu, "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi Alqur'ani kuma ya koyar. To yayi aikin alkhairi din, amma menene niyyansa? Aka tambaye shi, ya ce: "Na koyi ilimi, na koyar, kuma na karantar da Alqur'ani domin kai." Aka ce: "Ƙarya kake yi, ka nemi ilimi don a ce kai malami ne, ka yi karatun Alqur'ani don a ce ka iya karatun Qur'ani, kuma an faɗa. Me kake nema yanzu a wajen Allah?" Sai mutum na ƙarshe, wanda shi kuma Allah ya bashi nau'i na dukiya kala-kala, amma kuma sai aka zo ya ciyar a can, wane bayi da lafiya ya taimake shi, wane ya yi kaza, ya yi kaza, ya taimaka ma ilimi, ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya yi duk abin da ake buƙata. Sai a tambaye shi: "Me ka aikata?" Ya ce: "Ya Allah, ban bar wani abu da kake so in kashe masa dukiya ba sai da na kashe masa dukiya saboda kai." Ya ce: "Ƙarya kake yi, ka dai yi don a ce kai mai kyauta ne, kai karimi ne, kuma an faɗa. Me kake nema?" A hakan su dukkansu za a jefa su a cikin wuta. Idan muka duba waɗannan ayyuka, su ne mafi girman ayyuka, amma kuma me ya faru a ƙarshe? Abin da ya ɓata musu shine niyyarsu. To na fara da wannan ne saboda jan hankali. Idan aka ce alhisba, a asali abin da ake nufi a Larabci kaman kirge. Shi yasa ranar tashin alkiyama za a ce yawma yaqumul hisab. Hisab, ƙididdiga, a zo a yi lissafi, A ƙiƙƙirga, a ƙiƙƙirga ladan mutum da alhakinsa. To shi hisba, abin da ake nufi da shi shine yin aiki domin neman lada. Yin aiki don me? Don neman lada. Waye yake ba da lada? Na'am? To in za ka yi don Allah ya karɓa kuma, kaga sai ka inganta niyyarka. Sai mutum ya inganta niyyarsa. Saboda haka idan aikin hisba aiki ne na neman lada, to kaga mutum zai cire tsammanin za a biya shi, zai cire tsammanin samun matsayi, zai cire tsammanin yabo, zai cire tsammanin shahara, zai cire tsammanin duk wani abu wanda ba ladan ba ne, ba don shi yake yi ba. To wannan shi ita ce shimfiɗa da nake so na yi. Abu na biyu shine albishir ne zan mana cewa wannan aiki na hisba aiki ne da annabawa suka zo suka yi. Duk wani annabi da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo, abin da ya zo ya yi kenan shine ya ɗage mutane daga munanan ayyuka ya ɗora su akan kyawawan ayyuka. Abin da annabawa suka zo suka yi. To ashe wato idan har za mu yi wannan aiki na hisba ɗin, me ya kamata mu yi? Da wa za mu yi koyi? Da su. Da su ta hanyar kowane abu da za mu yi, da mu'amalarmu da mutane da sauransu duka, za mu yi ƙoƙari ne mu yi koyi da waɗannan magabata, annabawa, sahabbai, magabata da suka zo kafin mu, waɗanda suka tsayu akan ayyukan alkhairi. To idan za mu yi wannan, tabbas kusancinmu da Allah zai karu, Allah kuma zai yarda da mu, zai so mu, sannan kuma za mu samu wannan lada da muke nema ɗin, za mu samu sakamako mai kyau. To, shin hisba ya tabbata a shari'a? Sai mu ce eh, ya tabbata, tunda yanzu muka gama faɗa cewa aikin nan aikin annabawan Allah Maɗaukakin Sarki ne. To idan ya tabbata a cikin shari'a, ma'ana a ce a cikin Alƙur'ani da sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam, to me dalilinmu na cewa akwai hisba a cikin Musulunci, a cikin shari'a, kuma abin da muke yi bai saba ma addini ba? Domin idan mun zo muna yin wani abu muka ce ƙoƙarin kawo gyara muke yi, to ya kamata mu zama muna da dalilin da ya sa muka yadda cewa abin da muke yin nan gyara ne, ba barna ba ne. Allah Madaukakin Sarki ya ce, "Waltakum minkum ummatun yad'una," na'am, sai aka ce me? "Wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar." Ma'ana ya kasance a cikinku a samar da wasu mutane waɗanda suke kira zuwa ga alkhairi, suke umurni da kyawawan ayyuka, sannan kuma suke hani da munana. Wannan shine aikin hizba. Ko 'yan hizba suna umurni da mummunan aiki? Ba sa yi. Hani suke yi. Ko suna hana a yi kyakkyawan aiki? A'a, ba sa hanawa. Abinda suke yi, suna umurni da kyakkyawan aiki, sannan kuma suna hani da munana. Saboda haka a cikin al'umma sai mu ce hisba sun samar da al'umman da Allah yake nufi na cewa a samar da al'umma wadda za ta yi umurni da kyawawa kuma ta yi hani da munana. Dalili na biyu, Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Da menene wannan al'umma ta Manzo sallallahu alaihi wasallam ta zo ta zamanto khairu umma? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Da wannan, inda a ce yau mutane za su wayi gari ba sa umurni da kyakkyawan aiki kuma ba sa hani da munana, to wannan matsayin da suke da shi ɗin ai ya faɗi. Ya faɗi, sai ya zama babu shi. Dama sun zama fiyayyun al'umma ne saboda suna umurni da kyawawa kuma suna hani da munana. Kaman da Allah ya ce, "Walirrijali alaihinna daraja."
Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, ya ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Ranan da miji ya zauna baya yin kome, matarsa ita take yin kasuwanci ko take nemo kuɗin da za ta riƙe gidan, yana da wani daraja kuma a kanta? Ai sai ya zama tsumman share ko ɗauko tukunya ko? To haka ne idan al'umma ta zamanto cewa ba ruwanta da umarni da kyawawa, ba ruwanta da hani da munana, to wannan matsayi na kasancewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas sai ya zamanto me? Sai ya zamanto babu shi. Haka kuma Allah madaukakin sarki ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Sai aka ce me? Na'am, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Kaga aikin mu'minai ne kenan. Mu'minai maza da mu'minai mata sashin su yana taimakon sashi ne. To akan me suke taimakekeniya? Akan umurni da kyawawa da kuma me? Da kuma hani ga munana. Irin waɗannan ayoyin suna nan, alladhina in makkannahum fil ardi, sai me? Aqamu salata, sai me? Wa amaru bil ma'ruf. Kun gani, wannan shine duka ayyukan da ya shafi Hisba. A cikin Suratul Luqman ma ya ce ya bunayya, mene zai masa? Aqimi salata. Na'am, ɗan Hisba fa nake magana da su. Wa amru bil ma'rufi wanha 'anil munkar. To in muka duba wayannan abubuwan duka su ne abin da ake nufi da aikin Hisba. A cikin hadisai kuma na manzo sallallahu alaihi wasallam akwai wayannan hadisai irin waɗannan waɗanda suka shafi umarni da kyawawa. Idan kuka duba kacokan ɗin musulunci, umarni da kyakkyawan aiki ne da kuma hani ga munana. A hana bauta wani wanda ba Allah ba, wani ko wani abu bai cancanci a bauta masa ba. Sannan abin da ya shafi akhlaq, mu'amala tsakanin mutane da sauransu, in aka ba Allah haƙƙinsa sai a ba wa sauran kuma nasu haƙoƙin. Daga cikin hadisai da suka zo akan irin wannan, kusan dukan mu mun sani, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Duk wanda ya ga mummunan abu ya canza shi da hannunsa. Kowaye ne zai iya canza da hannu? Na'am, ba kowa ba ne. Yanzu idan da zaka ga wani yaro yana yin wani abu a bakin titin da in ka make shi da hannunsa, in ka yi wasa za ka kwana a gidan yari. Musamman yanzu zamanin da ake ciki, iyaye sun zama alamomi na tashin alkiyama. An talidal amatu rabbataha. Ba ruwansa da tsayawa ya tantance ko menene ya faru ko kaza ko kaza. Yaro zai iya maka sharri ma, kuma ubansa ko uwarsa ta zo ta tsaya a kai. So nawa muke gani mata sun saba gelensu sun zo dukan malamin islamiyya. To shi yasa sai abun ya zama matakai guda uku. Mataki na farko, canzawa da hannu. Idan misali ya zamanto wani abu ne da yake da alaka da sai hukuma ta shiga ciki, to hanyoyin da duk zaka bi na ka tabbatar cewa an yi amfani da hukuma wajen kawar da wannan barna ɗin, sai ka yi. Yanzu misali, nan duk taron 'yan Hisba ne, amma waye haka kawai zai tashi ya tafi Sabon Layi ya ga inda ake sayar da giya ya tafi da ƙarfe ya bi kwalaben ya yi ta faffasawa? Ba zai yiwu ba. Sai hatta cikin 'yan Hisban sai wani ya ce, kai, anya wannan bai taɓu ba kuwa? Saboda ai Allah cewa ya ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ko Duk in lokacin da za ka yi kira zuwa ga hanyar Allah, to sai ka yi da hikima da kuma wa'azi mai kyau. Da hikima da wa'azi mai kyau. Wani bai san ma abin da yake yi ɗin nan kuskure ne, laifi ba ne, bai sani ba. Akwai abubuwan da, ko kuma yanzu ka gamu da wani yana tafiya kawai yana ɗan shan giyansa, baka sani ba, watakila a jiya ya musulunta, kuma mai yiwa sai da ya ce shi dai zai musulunta amma giyan nan ba zai daina shanta ba. Kawai sai ka fasa masa kwalbansa, sai ya yi fushi: "Yaya za ka min haka, kaza da kaza?" Kai baka san cewa ya musulunta ba, kuma baka san cewan ya ce shi bai san cewan, ko kuma bai san cewan shan giya laifi ba ne. Akwai wani gari da nake zuwa, ƙauye ne nake zuwa ina karantar da su wasu shekaru baya. Wata rana muka yi magana akan wankan janaba. Ina tunawa kuma ina ganin mutumin a idona, matansa biyu. Da aka gama, lokacin tambaya, sai ya ce, "Malam, ina da tambaya. Idan mutum ya yi zina da matan shi ma sai ya yi wankan janaba?" Ba wai musulunta ya yi ba fa, an haife shi a cikin musulunci, amma bai san wannan ba. To yanzu misali, in ya je ya aikata wani abu a cikin jahilci, mu'amalar da zaka masa sai ya zama ɗaya da wanda yake da ilimi, yake sane da wannan? Ba zai zama ɗaya ba. Shine bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ya zamanto sai an gama tabbatarwa, an kafa wa mutum dalili, an kafa masa duk wani hujja, an yanke masa shakku akan abin da yake ɗin nan kuskure, laifi ne, sannan a je mataki na gaba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatin qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyuna wa ashabun ya'khuduna bi sunnatihi wa yaqtaduna bi amrihi. Babu wani annabi da Allah madaukakin sarki ya aiko kafin ni, a cikin al'ummu da suka zo kafin ni, sai ya kasance a cikin wato mutanensa akwai hawariyun, yana da mutane sahabbai waɗanda suke riko da sunnansa, suna bin kuma abin da ya zo da shi ya yi musu umarni a kai. Thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun yaquluna ma la yaf'alun. Sannan bayan wa'annan sai a samu wasu mutane kuma waɗanda za su zo su maye su, za su riƙa me? Za su riƙa wato aikata, wato suna faɗan abin da ba sa aikatawa. Lima taquluna ma la taf'alun, kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Kaga mutum yana umurni, yana wannan, yana faɗa, amma shi kuma baya aikatawa. Wai sai a ce, "Do what I say, but don't do what I do." Ba a musulunci ba ne wannan. A musulunci, do what I say and I do, haka yake. To manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana, wa yaf'aluna ma la yu'marun, kuma suna aikata abin da ba a umurce su ba. Faman jahadahum biyadihi, duk wanda ya yaƙe su da hannunsa, fa huwa mu'min, shi ɗin nan mu'mini ne. Wa man jahadahum bilisanihi fa huwa mu'min, wanda duk ya yaƙe su da harshensa, to shi ɗin nan mu'mini ne. Wa man jahadahum biqalbihi fa huwa mu'min, duk wanda wato ya yaƙe su da zuciyarsa, shi ma mu'mini ne. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa laysa wara'ahu dhalika min al-imani habata khardalin. Kaman ka ce bayan wannan, to fa duk wanda baya cikin category guda uku nan, ba zai iya canza da hannu ba, ba zai iya canza da harshe ba, ba zai iya ƙin abun a zuciyarsa ba, to babu wani sauran ƙwayan zarra na imani a cikin zuciyarsa. To sai mutum ya ɗauka ma kansa cewa shi aikinsa shi ne zai riƙa canza waɗannan munanan ayyukan zuwa kyawawa, kuma zai riƙa umarni da kyawawan ayyuka. Wannan shi ne aikinsa.
To kaga sai mu ce wannan kam cikin hukuncin Allah yana cikin grade 1 na farkon kenan, imaninsa a cike yake. Domin na ƙarshen adhaful iman, mafi raunin imani ne. Yanzu a ce mutum yana ganin abu, wai ko da harshensa ma ba zai iya ya nemi hanyoyi na hikima da dabaru da waye ya shigarwa wanda yake ganin cewa yana yin mummunan aikin nan, ya nuna masa cewa mummuna ba ne, wai yana tsoron fushinsa. Amma idan kamfen za a yi, duk hanyar da za a bi a yi converting mutum daga wancan jam'iyyar zuwa wannan an sani. Idan mutum ɗan kasuwa ne, zai tafi kasuwan ƙauye, hatta wanda baya jin yarensa sai ya bi dabarun da zai bi ya nuna masa abin da yake sayarwa ɗin nan, ko abin da zai saya a wajen wannan mutumin, sai ya san yadda zai yi, ya yi convincing ɗinsa ya sayar masa, ko ya yi convincing ɗinsa ya saya. Amma abin da ya shafi umurni da hani na Allah shine yake da wahala mutane su yi wannan. Suna jin tsoron fushin jama'a, suna jin tsoro ko da saboda kar a ɓata, suna jin tsoron kaza da kaza da kaza. To sai ka ga mutum ya tashi in yayi wasa, hatta mafi raunin imanin sai ya rasa shi. Allah ya tsare mu. To saboda muna tare da wanda zai ci gaba da wannan, bana so in tsawaita mana, zan yi mana waɗansu 'yan tsokaci kawai. Daga cikin wato falala da amfanin aikin Hisba shine akwai himayatu dinillahi ta'ala. Idan aka samu Hisba, aka samu wasu mutane waɗanda suke wato umurni da kyawawa, suke hani da munana, to wannan yana kare addinin Allah, yana kare addinin Allah. Saboda duk lokacin da mutum ya goce, to za a samu wanda zai zo ya tsaya ya dawo da shi hanya, to shikenan sai a yi ta tafiya. Amma a lokacin da ana aikata munanan ayyuka, kowa ya yi shiru, an bar kyawawan ayyuka, kowa ya yi shiru, to sai a wayi gari al'ummar gabaki ɗaya ta shiga wani yanayi. Me ake tsammani halin da ake ciki yau, halin da aka shiga yau a ƙasan nan ko a duniya gabaki ɗaya da ake kuka ake wannan? Saboda an juya wa Allah baya, ana ganin cewa ana da ilimi, ana ganin cewa ana da dabaru, ana ganin ana da hikima. To sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya bar mu da iliminmu da wayonmu da dabaranmu, kuma muka kasa warware matsalolin da muke ciki. Da za a dawo a rungumi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umurce mu. Ai idan muka duba, Allah Maɗaukakin Sarki cewa yayi: "Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma." Duk wanda ya juya wato daga wannan Alkur'ani din, daga sa Allah a cikin al'amarinsa, to zai gamu da kuncin rayuwa. Yanzu ba a ciki? Ba a cikin kuncin rayuwa? Me yasa ba mu tsaya muka yi tsinkaye, muka yi tuntuntuni a ciki cewa me yasa muka shiga wannan ba? Ga ayoyi suna kallon mu cewan wanda duk ya juya ma littafin Allah baya, ya juya ma Allah baya, baya tuna Allah a cikin al'amarinsa, sai dai ya tuna wayonsa da dabaransa da iliminsa da kuma jin cewa yana da connection. Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, zai gamu da kuncin rayuwa. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, sannan mu tashe shi ranar tashin alkiyama yana makaho. Kaman ka ce a lahira kam, kai ko a duniya kana mutum yana makaho, ya wani hali yake ciki, balle a lahira inda furmutsutsin yayi yawa. Aka bar mutum da idanunsa ma a lahira ya zai kare, balle a ce ya wayi gari yana makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Yace ya Ubangiji, me yasa aka tashe ni makaho bayan da ina gani?
Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Haka nan ayoyinmu suka zo muku, kuka ƙyale su, kuka yi watsi da su, kuka yi biris da su. To haka kuma yau an yi biris da ku, an manta ku. Ba mantuwa na cewa ai yanzu misali yadda muke a nan gun, sai wani da na shigo kawai sai na ga komanda, sai na yi biris da shi kawai, sai na shigo kawai na wuce na ci gaba da karatu. Ya ce kaga wani ya ganni ya manta ni, ya yi biris da ni, ya ƙyale ni. To haka yadda mutum ya yi biris da dokokin Allah, haka za a yi biris da shi. Kuma halin da ake ciki kenan. Kuma Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da a ce mutanen alƙarya za su yi imani kuma su ji tsoron Allah, to da mun buɗe musu albarkatunmu sama da ƙasa. Yanzu akwai albarkan? To me yasa ba za mu koma mu ga me yasa Allah ya rufe albarkatun nasa ba? Imani da takawa. To wannan ba aikin Hizba shine su dawo da mutane kan wannan turba ɗin na imani da takwa, na komawa kan littafin Allah, na tabbatar da cewa a aikace mutane ga abin da suke yi na alkhairi, sannan kuma sun bar abin da suke yi mummuna. Idan suka yi haka, abu na farko shine sun kare wannan addini ɗin, za su hana zagwanyewar addinin. Abu na biyu shine wato tada al'umma ta gari. Idan ana samun haka, ni ina yi, kai kana yi, ita tana yi, shi yana yi, su suna yi, ko kuna yi, kowa yana yi, to sai al'ummar ta zama mai al'umma ta gari. Wannan yana cikin mai natija da fa'ida da hadafi na aikin Hizba. Abu na uku shine wato preparing ko shirya mumini salihi wanda ya damu da al'amurorin mutanensa. Shi ɗan Hizba ma'ana ya tsallake kansa, yanzu ta saura yake yi. Shi yana iya ƙoƙarinsa ya yi abin da yake umarni da shi, yana iya ƙoƙarinsa ya hannu da abin da yake hanawa. To a lokaci guda kuma ya tsallake fa'idan da yake haifarwa har akan wasu. To idan ana yin haka, sai a samar da wanda ya damu da al'ummarsa. Yanzu da yawa daga cikin matsaloli da ake ciki shine wayanda suke jagoranta ɗin, zaka ga cewa damuwan kansu ne, ba al'umman ba. So Hizba ya daga cikin hadafi shine a samar da al'umma wadda ta damu da al'ummarta, a samar da mutane waɗanda suka damu da al'ummarsu, ta yadda in yau suka wayi gari suka zama su ne jagorori, to shikenan dama waɗanda suka damu da al'ummarsu ne, suka damu da addininsu ne, suka damu da kaga sai me sai ya taimaka al'umma ta zama ingantacciyar al'umma, ta zama al'umma mai kyau. Abu na gaba shine ɗora al'umma ɗin akan tunani iri ɗaya. Idan ya zamanto cewa ana yin irin wannan aikin, to sai ka ga kowa da shekaru 40, 50 baya, za ka ga cewa ba kowa ne malami ba, ba kowa ne ya san komai ba. Kawai abin da mutum zai yi, zai ce malam, abu kazan nan halal ne ko haram? In aka ce masa haram ne, kawai shikenan sai ya ƙara gaba, ba wai sai ya zama malami ba. Kuma al'ummar sai ta zamanto tafi mai tafi inganci. Amma yanzu idan ka ga mutum ya zo ya yi tambaya, 'Yan kaɗan ne. Na farko, sai in ya aikata abin da ya aikata ɗin, ya shiga ruɗu kuma abin ya dame shi. Misali, ya je ya ci bashin banki, banki interest ya yi yawa, abu ya yi ta taruwa, ya yi ta taruwa, an zo an ƙwace gidansa an sayar. To lokacin da zai zo ya ce zai yi tambaya, ba wai lokacin da kafin ya fara ba. To amma idan ana samun aikin Hizba, aiki na ƙwarai, umarni da kyawawa, hani da munana, sai ka ga duk kowa an wayi gari tunaninsa irin wannan ne. In ya ga mummuna abu yana ƙoƙarin gyarawa, in ya ga mai kyau yana ƙoƙarin ƙara inganta shi, ya ƙara ƙarfafa waɗanda suke a kai. To in tunanin mutane ga baki ɗaya ya zama haka, to sai ka ga al'umma ta yi kyau. Shi yasa a baya ɗin ake zaune lafiya. Yanzu kuma an yi karatun ma, wani lokaci mutum sai ya ajiye karatun ya bi son ransa. To yin aikin Hizba yana taimakawa da irin wannan. Fa'idan Hizba har ila yau shine wato tunkuɗe wata uquba da za ta iya saukowa. Amma saboda an tsaya ana aikin Hizba ɗin, to Allah madaukakin sarki sai ya yaye wannan. Sai ya yaye wannan. Idan muka duba muka ga waɗanda Allah madaukakin sarki ya hana su yin su ranar Asabar, ma'ana kamun kifi ranar Asabar, sai suka kasu kashi uku. Kashi na farko su ne waɗanda suka daina kuma suna hani ga waɗanda ba su daina ba akan su daina. Kashi na biyu sun daina amma sun yi shiru, sun ƙi su hana waɗansu. Irin masu cewa, "Ha, to ina ruwana, Allah zai tambaye ni a kansu ne?" Kashi na uku kuma su ba su daina ba, suna nan suna ta kamun kifi. Da Allah ya tashi ya halakar da su, sai wayanda suke mai suke hani ɗin. To Allah yana tunkuɗe wato aikin Hizba, umarni da kyawawa da hani da munana daga munana, yana tunkuɗe wata uquba da za ta sauko wa al'umma gabaki ɗaya, saboda waɗanda suke yin wannan kuma, to sai a bari, sai a jinkirta, sai a kama kowa akan laifinsa. Wannan zai taimaka mana mu sani cewa abin da muke yi fa ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin abu ba ne. Daga cikin wato fa'idan aikin Hizba shine tabbatar da cewan mu ɗin wannan al'umma ta Manzo sallallahu alaihi wasallam ta zamo khairul umma. Kamar yadda muka faɗa a farko cewa me yasa aka ce wannan al'umma ɗin ita ce khairu ummatin ukhrijat linnas? Sai aka ce saboda me? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. To idan an samu ana yin wannan ɗin, aka samu wasu mutane kamar yadda aka samar da Hizba suna yin wannan aiki ɗin, to yana ƙara wato tabbatar da cewa har yanzu wannan al'umma ɗin ita ce khairu ummatin. Da an rasa waɗanda suke yin wannan, to sai a wayi gari cewa wannan al'umma ɗin yanzu mun sakaci da wancan, wayanda suka more wannan matsayi ɗin daga zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin da aka daina, to su ne suka shiga ciki. To amma in aka samar da masu yi ɗin ana yi, to sai ka ga cewa a koda yaushe yana ƙara tabbatar da wannan ayar da take cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. To menene hikimar da yasa aka shar'anta aikin Hizba, aka shar'anta umarni da kyawawan ayyuka da hani da munana? Ina ƙoƙari in yi ta rushing ne, in yi summary, saboda akwai wanda zai karɓa bayana, kuma kada in cinye lokaci ɗin. Daga cikin hikimar shine Allah madaukakin sarki ya tsayar wa al'umma hujja na cewa me yayi umarni a yi. Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa Rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. An aiko manzanni waɗanda suke wato masu albishir, suna yi wa waɗanda suka yi imani, suka tsaya suka yi aiki na ƙwarai albishir da sakamako mai kyau, sannan kuma a lokaci guda suna gargaɗi da narko da azaba da yake sauraron waɗanda suka ƙi imani, suka ƙi yin aiki na ƙwarai. Da aka aiko wannan don kar ya zamanto mutane suna da hujja akan Allah ranar tashin alkiyama, su ce ai mu ba a aiko mana wani manzo ba, ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Allah ya ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Hujja ne Allah madaukakin sarki. Mutanen Ahlul kitabi da Allah madaukakin sarki ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rusuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Allah ya ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Abu na biyu, hikiman shine wato idan mutum ya kauce ma wato fita daga wannan umurni, bin umurni, saboda ai umurni ne Allah ya yi na cewa a yi kira zuwa ga kyawawan ayyuka ɗin kuma a yi hani ga munana. A lokacin da aka zo aka daina, to an saba ma umurnin Allah kenan. To amma sai Allah madaukakin sarki ya yi amfani da mu, na nufin Hisba ɗin kenan, domin a tabbatar cewa ba a kauce ma yi ma Allah ɗa'a ba. To idan aka yi wannan, to ana samun wato sakamako mai kyau daga wajen Allah madaukakin sarki. To bara mu ce za mu bi kome da kome ba, amma abin da nake so yanzu in rufe da shi kafin mai jawabi na gaba ya zo shine cewa idan mun yarda cewa mu 'yan Hisba ne, muna da abun koyi daga manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai waɗanda suka rigaye mu a cikin wannan aiki ne, sai mu duba yaya suka yi. Abu na farko shine cewa a wajen aikinmu kada mu bari kuma mu saba ma Allah a ciki. Abin da yasa nake faɗan haka, wani lokaci zaka ga mutum in ya sa uniform, uniform ɗin nan kowane iri ne, ko na mai ɗiban shara ne, ko na masinja ne, ko na kilida ne, ko na meye ne, ko na mai gadi ne, to in ya sa uniform ɗin nan sai ya riƙa jin wani izza. Haka ne ko? Yawwa. To a wajen izzan nan da muke ji, kada ya ɗauke mu ya zamanto kuma cewa cikin aikinmu har mun kai ga muna kauce ma kuma abin da muka je yi na gyara ya zamanto ɓarna. An fahimce ni? Sai ya zamanto mun fi kowa iya mu'amala, ta yanda idan mutum ya haɗu da ɗan Hisba ya yi mu'amala da shi, ko a wajen aikinsa ko ba a wajen aikinsa ba, in ya tafi zai isar da saƙo ne na yabo da godiya, cewa kai ‘yan Hisban nan ashe haka suke, ni ai da in na gansu a cikin uniform ɗin nan tsoronsu nake ji, ashe baka matso kusa da su ba ne. Saboda ai abin da muka koya a wajen manzo sallallahu alaihi wasallam kenan, shine muka koya. Ƙarshen uniform kenan ai ko? Yawwa. To in har da manzo sallallahu alaihi wasallam muke koyo, Kwaikwayo. To sai ya zamanto a cikin tunaninmu kullum muna wakiltansa ne wajen umarni da kyawawa da hani daga munanan ayyuka. To in muka yi wannan, to kuma za mu tsaya a kan me? Bin hanyar da shi ya bi. Shi ya sa ayar da na fara karantawa, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan." Zan ɗan gutsura muku ɗan labari kaɗan, wataƙila zai taimaka. 1998, shekara 25 kenan. Mun taso daga Lagos, ni zan taho Gombe, amma irin night bus ɗin nan za ta tsaya a Jos. To ashe kusan kashi 90 da wani abu na ciki, wayanda suke ciki, fastoci ne. Sun je wani ko Bible conference ko menene a Lagos. Wajen ƙarfe 10 na dare, bus ɗinmu tana tashi, ana sa key ana juyawa. Sai ɗayansu ya tashi, wani dattijo, ya fara "Praise the Lord", ce "Hallelujah." Suka yi ta yi, suka yi ta yi, suka yi ta yi, wajen awa 1. To daga cikin abubuwan da suke faɗa shine, "I have committed this bus into the hands of Jesus Christ. Holy Spirit is the conductor. No any evil spirit, no any armed robber that can stand by our way." Na yi shiru, na ce, to, na ce, in Allah ya jarrabe mu ya turo mana armed robbers, mutum bai yi komai ba, ya mutu a haka, za a samu matsala. Sai na ƙudurta a zuciyata, na ce, to in ya zauna zan tashi. Shikenan, yana zama sai ya nuna wani, shi ma sai ya tashi. Yana gama sai ya nuna wani, sai ya tashi, na uku kenan. Sai na ce, to yanzu idan aka ci gaba a haka za a yi ta tafiya kenan, tunda suna da yawa za su yi ta karɓe-karɓe har gari ya waye, har mu isa. Sai na dubi dattijon na taɓa shi. Sai na ce masa, na ji daɗin wa'azi da kuke yi da yabon Allah, all the praises you have been doing to God and the preaching, I'm happy. Na ce, I want to give my life to Jesus Christ tonight. Na gaya masa, na ce ina so in zama Kirista yanzu da daddaren nan. Amma ina da tambayoyi guda uku, tunda na ga malamai ne suka taru a nan, na san za su iya ansa mini. Sai kawai sai ya yunkura sai ya tashi. "Praise the Lord." Ya ce "Hallelujah" da ƙarfi. Sai suka ce ga wani. To ni a lokacin ma 'yan sauran musulmin ne nake ta jin tsoron kada wani ya ce, kai wannan gara ku kai shi lahira kafin ya yi ridda. To a taƙaice dai sai na katse musu wannan. Sai na tashi na ce kafin na yi tambaya sai na yi bayani don ku gane abin da nake son na yi tambaya. Sai da na yi awa 1 ina lecture, sannan na yi tambayar farko. Kuma haka muka ci gaba da yi har gari ya waye. Abinda nake cewa shine akwai hanyoyi daban-daban da zaka iya dakatar da wani abu. Ba wai kawai shine yasa Allah ya bambanta mutane da dabbobi. Mutane ya ba su ƙwaƙwalwa da za su yi tunani. Sannan musulmi kuma ya ƙara masa da musulunci, akwai Ƙur'ani, akwai sunna. Ma'ana duka komin ɓacin ranka sai ka danne, sai ka caje hankalinka, Ƙur'ani, sunna, menene daidai? Sai ka ajiye son ranka, sai ka bi me? Sai ka bi shari'ar musulunci. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Shukran la fakhran, shekara ta 2000 da mu aka fara Hizba a Kano, tana independent. Shugabanmu na farko na jiha gabaki ɗaya, Alhaji Ado Muhammad.
Ni ina kwamanda na Shagari Quarters kuma mataimakin kwamanda na gundumar Ja'oji. Irin waɗannan tsare-tsaren muka bi. A lokacin da kake yi wa addini aiki, za ka cire son ranka, ka bi abin da addini ya faɗa, ko da daɗi ko ba daɗi. Wannan shine bambanci tsakanin abin da ya shafi wanda yake yin abu don neman lada da wanda yake yin abu domin wata manufa daban wadda ba lada ba. Saboda haka, zan takaita a nan kamar yadda na ce, ba wai don na faɗi duk abin da nake so ba, sai don akwai wanda yake tare da ni wanda zai zo ya faɗi gudumawan Hisba wajen kawo zaman lafiya a cikin al'umma. Da wannan nake ƙara godiya ga waɗanda suka halarto wannan zama ɗin, da fatan Allah Madaukakin Sarki ya sa abin da muka faɗa na daidai ya ba mu ikon aiki da shi, abin da muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya yafe mana. Duk wanda yake da hannu wajen tabbatar da wannan al'amari da kuma kasancewan an halarta an saurara, wannan duka ya ba mu daman isar da saƙo. To muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya ɗora akan mizani, ya kuma tseratar da mu daga wuta, ya sa mu a aljanna, ya ji kan iyayenmu, ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu da zuriyarmu da kasuwanmu da ofis ɗinmu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.